Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Yanayin Rayuwa, mallakar Mamin Yusuf Dabo. Sannu da zuwa, Abban Zainab. Yawa, sannu dai Maman Zainab. Ya gida, ya yaran? Yau ma sun yi barci kafin na dawo ko? I, ba su jima da yin barci ba. Hannu ta sa za ta karɓi jakar hannunsa. A abar shi, karɓi wannan da ya miƙa mata baƙar leda ɗaya da ya ɗauko daga cikin mashin ɗinsa. Ko da bata ga abin da ke ciki ba, ƙamshin kaɗai ya bayyana mata abin da ke ciki. Hannunsa ta riƙe suka shigo cikin gidan tare. Ɗakin yaron ya fara shiga, ya gansu suna ta barci, kana ya wuce ɗakinsa. Ruƙayya kuma ta shiga kicin ta ɗebo masa kayan abincinsa. Kayan jikinsa ya rage ya fita. Ganin tana ƙoƙarin kai flask na abincinsa falo ya sa ya ce, "Ba ni dadduma na zauna a tsakar gida, zafi nake ji, na ga kuma ba ku da NEPA. Na da ya daure na sai fanka mai sola ko guda ɗaya ce." Ajiye kayan abincin ta yi, ta ɗibar masa abincin a plate ta zuba masa kifin da ya zo da shi a kai ta miƙa masa, ta koma ta ɗebo ruwa a firij ta ajiye masa, ta koma gefe ta rakwaɓe tana tsoron ta yi wani abu da zai zo yana mata masifa. Sai da ya kai lomar abinci bakinsa ya kalle ta. "Ba za ki ci kifin ba?" "Zan ci," ta faɗa a sanyaye tana matsowa kusa da shi ta fara cin kifin a hankali. Mamma miƙewa ta yi ta zaɓi kayan mama. Riƙo hannunta sai ya yi kamar zai yi kuka. "Mom, ke ma ba kya son ta?" "Wallahi ina son Rauda, na yaba da tarbiyyar gidansu. Daddy, ka bincika, wallahi ba su da matsala, tarbiyyar gidan yasa nake son ta." Mom riƙo hannunsa ta tana lallashinsa ganin yadda yayi kamar zai yi kuka. "Ni bana ƙinta mai son, ina son duk abin da kake so, ina bayan ka 100%. Farin cikin ɗana shine burin kowace uwa." Tana gama faɗar haka ta fice daga ɗakin. "Kar ka damu Aliyu, zan sa Amin bincike, ni ba ruwana da 'yar mai kuɗi ce ko talaka. Ka je ka yi addu'ar istikara, Allah ya zaɓa maka abin da ya fi alkhairi." Gaba ɗaya zaman Abuja bai wa Sayyid daɗi ba, hakan ya sa washe gari ya juya ko sallama bai wa kowa ba, wanda hakan ya ƙona wa marai. Ta ƙudirce a zuciyarta ba za ta taɓa bari ya auri yarinyar da yake so ba. Tun bai aure ta ba ya fara jin haushin mutane, yana fushi. Ita da kanta za ta zaɓa masa yarinya cikin 'ya'yan ƙawayenta ko na abokanan Daddy. Hajiya Jummai zaune cikin ƙayataccen falonta, da ƙarfi ta turo ƙofar ta shigo falon tana yatsuna fuska. Hajiya Jummai ta kalli 'yar tata. "Anne, yaya dai? Waye taɓa min ke?" Turo baki ta yi gaba kalar na shagwaɓaɓɓun yara ta ce, "Umma, wai ya magana ta da yayi Sayyid? Kin yi wa mama magana kuwa?" "Bari kawai Anne, abban ku ya kafe sai kun yi karatu. Ɗazun nan da safe yake gaya min ya samar muku gurbin soma karatu a ATBU Bauchi." Anne ta ɗora hannu a ka tana faɗin, "Wayyo na shiga uku, Abba ya kashe ni, ni ban ki a gobe ma a ɗaura min aure ba da Sayyid. Ni wallahi aure nake so, ba abin da zan fahimta a karatu. Wallahi duk laifin Aisha ne, kullum sai abin da ta ce da shi Abba yake amfani. Ni dai ki gaya wa Abba kawai aure nake so." "Ke dallacin shashasha, ce miki akai Sayyid zai zo ya aure wacce ba ta da ilimi? Ni fa ina son auren ki da Sayyid ne don wata manufa, ba soyayya zaki je ba, don ki haifi yara maza, ƙarshe mu kashe Alhaji Sarki da 'yan kwanaki, shi ma Sayyid mu aika sa. Kin ga gaba ɗaya dukiya ta zama ta 'ya'yanki sai yanda muka yi da ita. Kar ki so ki ji haushin Alhajin Sarki da nake ji. Kalli yanda ya ja su Umar da Abubakar jikinsa, ya ɗauki 'yarsa Hanifa ya bawa Abubakar har da kyautar kamfani. Kwanan nan ma na ji labari a Batayya da na je, wai ya bawa Umar kyautar kamfaninsa na man gyaɗa da ke Lagos, sannan wai Umar ɗin yana son Kausar. Kin ga ai arziki ya gama komawa hannunsu. Kalli yanda ya bar babanku har yau ya kasa mallaka masa ko kamfani ɗaya. Kullum ya bar sa matsayin manaja, shi kuma da bashi da zuciya ba abin da ya dame sa." Aisha da sauri ta mai da ƙofa ta rufe, ta jingina da bango tana share hawaye, ta rasa gane halin iri na ummansu. Alhaji Sarki wan mahaifinsu ne, ba abin da bai samu ba a rayuwa. A da a Batayya suke, mahaifinsu malamin makarantar firamare ne, kafin wata yayi sun cinye albashinsa har sun fara cin bashi. Haka Daddy ya ɗauko su ya dawo da su Abuja, ya bawa abban babban mukami a kamfaninsa, ya ba sa gida da mota, ya sa su a makaranta mai tsada, yake biya musu school fees. Amma duk wannan bai yi wa ummansu ba, take bin Daddy da mugun nufi. Sallamar mahaifinsu da ta ji ya sa ta fitowa daga ɗakin da take tsaye, ta matsa.
Sannu da zuwa. Zama yi saman kujera yana faɗin, "Wash Allah, yau na gaji da yawa. Aisha, kawo min ruwa mai sanyi na sha." Aisha ta miƙe cike da ladabi ta kawo masa ruwan ya sha. "Alhamdulillah Aisha, Allah ya miki albarka. Batun makarantar ku, Alhaji Sarki ya hana tafiyar ku Bauchi. Ya ce Kano za ku je BUK, sai ku zauna gidan Gwaggo Rakiya. Ya fi a kai ku Bauchi, ba ku da kowa a can." "To Abba, hakan yayi, mun gode, Allah ya ƙara girma. Ni daman na fi son Kano." Anne taɓe baki tai tana kallon Abban nasu ta ce, "Abba, ni gaskiya bana son ci gaban karatun nan. Ina ma laifin ai mana." Da sauri Hajiya Jummai ta rufe wa Anne baki ganin tana shirin yi mata wauta. Abba ɗagowa yana kallon ‘yar tasa da ya so mahaifiyarta ta bari ta ƙarasa abin da take son faɗa. Sayid tun yana zuba idanu ya ji Daddy ya kira sa akan maganar Rauda har ya daina zuba idanu. A ɓangaren soyayyarsa da Rauda sai abin da ya gaba. Wani irin so yake mata wanda baya jin zai iya rabuwa da ita. Zai yake a zuciyarsa ruwa da iska babu abin da zai hana sa auren Rauda. Ta shiga ransa, ta zauna, ta mamaye duk lungu da saƙo na cikin zuciyarsa. A baya bai taɓa zaton akwai wata yarinya da zai so har irin haka ba. Rauda da Amira suna tafe a hanya, yamma ta yi sosai, suna tsaye suna jiran abin hawa, daga wajen fatin bikin ƙawarsu suke. Gaba ɗaya hankalin Rauda ya tashi saboda yadda mama ta gargaɗe su da kar su sake magariba ta yi ba su dawo gida ba. "Amira, mu rinƙa tafiya a ƙafa sai mu rage tafiyar, kin ga nan duk abin hawar da ya taho a cike yake tahowa." "Ke fa kina da matsala Rauda, ta yaya za mu rinƙa tafiya mu gaji da tafiya bayan kuma kuɗin duk ɗaya za mu bayar a nan da gaba in mun hau?" Sayid da dawowarsa kenan daga wajen aiki yana ta tafi cikin motarsa Camry baƙa wuluk mai tintin. Sauri fakawa yayi a gefen titi ya fito daga cikin motarsa ya tsaya yana kallon tsallaken titin da yake hango Rauda da Amira, da alama abin hawa suke jira. Kallon kansa yana murmushin ganin yanayin shigarsa, ina ma ba a haka yake ba, da ya tsallaka ya ɗebe su Rauda ya maida su gida. A daidaita sahu ya tsare yana nuna masa su Rauda, ya ce su zai je ya ɗauka ya maida su gida. Duk nisan tafiyar ba za ta kai wanki ba, amma 5K ya miƙa wa mai adaidaitan ya ce, "Ka je ka ɗauke su, ƙannena ne, ba na son su ganni ba gida na yi ba." Shi yasa ya gaya masa unguwar da zai kai su. Ya gargaɗe sa da ya tabbatar ya kai su har ƙofar gida. Yana kallon mai adaidaitan yayi kwana yana ƙoƙarin buɗe motarsa ya shiga. Amira ta gansa, saurin ɗauke idon sai a kanta ganin sun yi ido da ido. Amira ta ruƙo hannun Rauda tana nuna mata wajen. "Rauda, kalli wancan, kamar su ɗaya da Aliyun da yake zuwa wajenki. Ke Amira, duk da ban gansa ba amma na san ba ma su yi kama ba. Kalli fa motar da ya shiga, kamar ta ɗan sarki, wa zai ba ma Aliyu wannan zazzafar motar?" Ta faɗa tana murmushi daidai sanda mai adaidaita ya tsaya a gaban su yana faɗin, "Ina za ku je?" Wata haɗaɗɗiyar mota ce ta faka kusa da su, mai motar ya fito, saurayi ne ya gaji da haɗuwa, kallo ɗaya za ka yi masa ka hango zallar hutun da ya ratsa ilahirin jikinsa. Yayi gilas ɗin ya cire daga idonsa yana kallon Rauda ya ce, "'Yan mata, in ba damuwa ku zo na sauke ku a gida. Ai ba girman ku ba ne bin abin hawa, kuna kyawawa da ku haka." Da sauri Rauda ta shige a daidaita, bata ko tsaya ta saurari guy ɗin ba. Amira ce ta tsaya yana tsara ta, ta basa lambar wayarta tare da yi masa kwatancen unguwarsu. Ya shaida mata zai shigo, shi Rauda yake so. Ya zaro 'yan dubu dubu guda 20 ya miƙa wa Amira. "Ga wannan, ku biya kuɗin a daidaita sahun." Da sauri Amira ta sa hannu ta karɓa, jikinta na rawa ta shiga cikin ɗan sahun. Murmushin gefen baki Gaya yayi yana ji a zuciyarsa tarkonsa ya kusa kama kurciya. Rauda ita ta masa kwatancen inda zai kai su. Amira ta harari Rauda tana faɗi, "Gaskiya ƙawata kin bani kunya, kina kallon guy ɗin nan mai zafi, kalli motarsa, ita kaɗai ma abin kallo ce, amma kin wani share sa bayan kin san saboda ki ya tsaya a nan, to kalli abin da ya ba mu." Zaro idanu Rauda ta yi cike da tsoro, ta buɗe baki za ta yi magana sai kawai ta taɓe baki ta kau da kanta gefe, bata ce komai ba. "Kin yi shiru baki ce komai ba," Amira ta faɗa tana kallon Rauda. "Kina bani mamaki Amira, ta yaya da alƙawarin wani a kaina amma na tsaya ina kula wani? Haba, ba za a yi haka da ni ba. Wai saboda Aliyu zaki wulaƙanta wannan guy ɗin? Cap, wallahi kin faɗo. Malama, ki bar wannan fakirin saurayin naki, kullum yana fama da mataccen mashin. Ki shigo gari kawai ƙawata, ki ci kuɗi, ki rayuwa, ki fito daga wannan talaucin da muke ciki. Iyayenmu talakawa, mu ƙare a samari ma talakawa. Ni fa shi yasa har yau bani da saurayi, bana jin zan iya soyayya da fakiri irin Aliyunki." Amira kenan, "Ni sam kuɗi ba sa gabana, rayuwar talauci ta fi kwanciyar hankali. Ina son Aliyu, ko da ya fi haka talauci zan aure sa, zan zauna da shi, na yi rayuwa da shi." Taɓe baki Amira ce tare da juyar da fuskarta tana kallon can gefen titi har suka ƙarasa gida, ba wanda ya ƙara yi wa kowa magana har suka sauka, kowace.
Ta shige gida tana jin haushin 'yar uwarta. Amira ji take ina ma ita ce da kyan Rauda, da maza sai wanda ta zaɓa. A yanzu ma sai ta canza mata ra'ayi, sun ci kuɗin samari, sai ta raba ta da wannan fakirin saurayin nata. Alhaji Sarki tsaye yana kallon matar tasa, fuskarsa babu annuri, ba ƙaramin haushi ta basa ba. Zubaida, saboda Allah abin da kika yi wa Sayyid yayi daidai? Mene laifin talaka? Ba fa su suka ɗora wa kansu talauci ba. Da ma kike zancen ɗanki ba zai auri 'yar talaka ba, sanda kika aure ni ko 20,000 tawa ta kaina bana da ita, baki kyamace ni ba, duk da gidanku suna da tarin dukiya, a haka kika nuna min soyayya har ta kai mu ga aure. Wannan ba ra'ayinki ba ne, ki gaggauta janye ra'ayinki idan ma wani ne yake zuga ki, ba abin arziki yake miki ba. Kallonsa kawai ta yi bata ce komai ba, ta miƙe ta shige bathroom. Girgiza kansa ya fice daga ɗakin. Amira a ɗokance ta shigo gidan su Rauda, lokacin Rauda tana sallar isha. Mama tana gefe ta idai tana lazimi. Amira ta zauna kusa da maman tana faɗin, "Mama, dan Allah Rauda za ta raka ni nan bakin titi, zan siyo wa Umma zuma, za ta haɗa wa Abbas magani." "Ba damuwa Amira, ga ta nan ai ta idar da sallar, amma ku yi sauri ku dawo, kar ku tsaya a ko ina. Ita ma banda abin maman Amira da ta ba ku kuɗin tun ɗazu da kuka tashi daga Islamiyya, ba sai ku ƙarasa ba." Rauda ko cire hijabin sallar ta bata yi ba, ta ba Amira suka fito. Suna zuwa ƙofar gida Amira ta ja ƙofar gidan su Rauda ta rufe, tana kallon dama da hagu, ta ga ba kowa, hakan yasa ta ja hannun Rauda suka yi bayan gidansu. Yana tsaye jikin jibgegiyar motarsa wacce ta sha wanki, sai ɗaukar idanu take. Shaddar jikinsa sai ƙyalli take da walwali. Tunda ya hango su yake washe baki, sai faman shafa kansa yake yana auna wa Rauda wani kallo da ta kasa fassara sa. Amira tana janye da hannun Rauda har suka ƙarasa wajensa. Amira ta ce, "Ga ta na kawo maka ita." Matsowa yayi dab da Rauda yana ƙoƙarin riƙo hannunta ya ce, "Gaskiya na ji daɗi, na kuma gode, tukuicinki daban ne, bari na gama da ita." Amira ta koma daga can gefe tana jiran su. Rauda ta ɓata rai kamar bata taɓa dariya ba, tana masa kallon sama da ƙasa. "Malam, me hakan? An ce maka ni kalar ka ce? Bari in gaya maka kai." Daidai sannan Aliyu ya shigo layin yana tafa kan mashin ɗinsa. Saura ƙiris ya faɗi saboda yanda ya hango Rauda tsaye da wani ba shi ba. Da sauri ya kafe mashin ɗinsa ya ƙarasa wajen yana huci kamar zaki. "Rauda, mai zan gani?" Bai tsaya ta ba su amsar tambayarsa ba ya ɗora da, "Ashe daman kina kula wani saurayin bayan ni? Ashe a tsakaninmu akwai yaudara? Saboda kin gansa da babbar mota ni banda ita shine za ku juya min baya? Haba Rauda." Aliyu ya ƙarasa faɗa a zafafe. "Aliyu, ba haka ba ne." Fu ya juya ya soma tafiya. "Aliyu, ka tsaya ka saurare ni, ka ji abin da ya kawo sa." Rauda ta faɗa tana bin bayansa. "Mai zan ji? Ki je ki ci gaba da kula sa, shi yana da babbar mota da kuɗaɗe, ni ba ni da su." Yana gama faɗar haka ya buga mashin ɗinsa da ya ƙi tashi, da sauri ya soma tura sa. Ko waiwayen su bai yi ba ya fice daga layin. Amira dariya kawai take yi wa Rauda tana faɗin, "Malama, ki rabu da shi kawai, kullum yana fama da tsohon mashin kamar wani ɗan acaɓa. Daman wai akan wannan foman ɗin kike neman ki wulaƙanta ni? Manta da shi, ki zo kawai mu ci duniyar mu. Zan shayar da ke zumar soyayya, ina da kuɗi sosai, zan miki duk abin da kike so." "Malam, ka fita harkata, shi nake so, a haka nake son sa, ko da ya fi haka talauci ina son sa, zan aure sa. Ke kuma Amira, wallahi abin da kika yi min Allah ya saka min." Fu ta wuce ta bar su a nan ta shige gida. Mama na kallon ta da mamaki ta ce, "Amma kun yi sauri har kun dawo, anya ko titin kuka je?" Rauda bata ce komai ba ta shige ɗaki. Mama ta bi bayan ta dan ta lura ran Rauda a ɓace yake. Mama ta zauna kusa da ita. "Rauda, me ya ɓata miki rai? Naga kalau kuka fita ke da ƙawar taki." Rauda da ranta ke ɓace kamar za ta yi kuka ta ce, "Mama, Aliyu ne." Shiru tai tana goge hawayen fuskarta kafin ta ci gaba da bawa mama labarin abin da ya faru bayan fitar su. Bata ɓoye mata komai ba dan mama irin iyayen nan ne da ke jan 'ya'yansu a jikinsu su zama kamar ƙawaye. Hakan ya sa Rauda bata ɓoye mata komai ba, hatta da yanda saurayin ya ta ƙoƙarin matsowa kusa da ita sai da ta faɗa ma maman. "Ki kwantar da hankalinki Rauda, idan har Aliyu daman son ki yake yi da gaske to zai dawo. Fushi yayi, kowaye daman zai yi fushi. Ki ba sa nan da kwanaki, insha Allahu zai dawo. Idan kuma bai dawo ba ki yi haƙuri ki manta da shi a zuciyarki, daman can ba rabon ki ba ne. Ni dama bana son ki aure yanzu Rauda, na so a ce kin yi ilimi mai zurfi. Abinda iyayenmu suka kasa ganewa, ilimin mata garkuwa ne. Yanzu ki dube ni, da a ce ina da ilimi mai zurfi ko da yar difloma ce, da bamu shiga wannan halin da muke ciki ba. Zaka samu aikin yi idan Allah ya taimake ka. Shigowar Ammar ya katse masu hirar yana tambayar Rauda, "Ke waye a waje na gansa tare da Amira? Mai ya zo yi wajenta?" "Yayi, ina zan sani, ni ina nan tun ma ɗazu rabona da waje." "Ki gaya mata na ce kar na ƙara ganin ta da shi."
Na san sa ba yaron kirki ba ne. Taɓe baki Rauda ce tana mai da kanta saman fulo ta kwanta, tana bin Yaya Ammar da kallo har ya fice daga ɗakin. Aliyu gaba ɗaya ya rasa nutsuwarsa. Kullum da daddare sai ya zo layin a cikin motarsa, ya tsaya ya ga ko zai ga Rauda da wannan guy ɗin, amma bai sake ganin sa ba. Hakan ya sa zuciyarsa ta yi sanyi. Ranar Juma'a da yamma ya shirin zuwa gidan su Rauda. Kasancewar yamma ce, maman bata nan, tana gidan aiki. Gidan daga Rauda sai Junaid da ke bitar littafinsa, ita kuma tana wankin uniform ɗinta. Ammar ya fita aiki, Junaid ya tafi filin ƙwallo, don shi kam Allah ya yi sa da son ƙwallon ƙafa. Aliyu ya shigo layin, shiru ba kowa duk da yammaci, hakan ya sa ya kwankwasa ƙofar gidan. Rauda da ke zaune bakin rijiya tana wanki, tana sanye da doguwar rigar atamfa green, ta ɗora ƙaramin hijab a saman doguwar rigar, hankali kwance take wankinta. Duk da can ƙasan zuciyarta damuwa ce jibge a cikin zuciyarta. Tunanin Sayid take, shi kenan sun rabu. Mama ta ce mata idan har son da yake mata na gaske ne zai dawo a cikin kwanaki 2, amma yau har kwana 3 kenan ba Aliyu ba labarinsa. Tun kwankwasa ƙofar ne ya sa a fusace ta ce, kowace ta shigo mana, za ta tsaya tana kwankwasa mana ƙofa? Sayid murmushi yayi, kai tsaye ya shiga gidan da sallama. Gaba ɗaya ta diririce kamar ta tashi, sai kuma ta matse ta ci gaba da wankinta. Bata ko amsa masa sallamar da ya ba, sai Junaid ne ya amsa masa sallamar yana gaida sa. Sayid zama yayi a saman rijiyar yana wasa da gugar ɗebo ruwa, yana kallon fuskar Rauda da ta wani mugun shan murmushi yayi ya ce, na fiye na ce ko son ki ne sanadin komai, shi ya ja min. Ina son ki Rauda, ƙiris ya rage zuciyata ta buga da na ganki da wannan guy ɗin. Hararsa ta kana ta ci gaba da matsi kayan da ke hannunta har ta zubar da ruwan. Da ta gama wanke kayan ta za ta ja ruwa a rijiyar, sannan ta ce masa, ba ni gugar zan ja ruwa. Kawo na ƙarasa miki wankin, ina wajen ai ba za ki wahala ba princess. Lumshe ido ta yi saboda yadda sunan ya yi mata daɗi. Ruwa ya janyo ya zuba mata kaɗan a robar ta ɗauraye, sannan ya zuba mata sauran, ta ci gaba da wankinta. Princess, kin daina so na ko? Kin ga mai kuɗi da mota kin basa soyayya ta, Aliyu ya faɗa a sanyaye. Ka daina jifa na da waɗannan kalaman Aliyu, ni zuciyata kai take so ba wani ba. Bari na gaya maka, ko ɗan sarkin garin nan ne ya zo yana so na, ba zan taɓa son sa ba. Kai ne dai kai ne a koyaushe a cikin zuciyata. Da kake ta maganar kai talaka ne, ni ƴar wace, waye ubana a garin nan? Ban yi zaton lokaci ɗaya zaka min fassara ba Aliyu. Me yasa ba za ka bani dama ba tun a lokacin na fahimtar da kai me ke tafe da shi ɗan wahalar da ka gani? Lumshe idanu yana jin daɗin kalamanta. Nan dai suka shirya tare da alƙawarin ba abin da zai raba su. Ruwa da iska, tsanani ko daɗi, suna tare. Sun manta da ƙaddara wacce ta riga fata. Tana wanki yana zuba mata ruwa har zuwa sanin Ammar ya shigo gidan da sallama. Turus ya ja ya tsaya yana kallon Aliyu, sai kuma ya saurin ba sa hannu suka gaisa. Tunda ya shiga ɗaki bai fito ba sai da ya ji tafiyar Aliyu. Yana fitowa ya hau Rauda da faɗa. Baki da hankali Rauda, zaki zauna a cikin gida kuna zance a cikin gida daga ke sai shi, bayan kin sani a waje kuke zance? Daga yau kar na sake ji ko gani kin kawo wani cikin gida kuna zance. Komai kike ya zo ki katse ki fita waje ku yi zancen a can. A sanyaye ta ce, kayi haƙuri yayan mu, insha Allahu ba zan sake ba. Ko kallon inda take bai yi ba, ya ɗaura alwala ya fice daga gidan. Anne da fitowar ta kenan daga lakta, can nesa da ita ta hango Aisha ƙanwarta. Tsaki ta ta fara tattaki zuwa wajenta. Aishan ma da ta hango yayar ta da sauri ta soma tahowa wajenta. Anti Anne, ina ta neman ki tun ɗazu na fita daga laktas, ina ta neman ki. Ya matsa fuska ta yi tare da taɓe baki kana ta ce, ke ni fa Aisha wallahi na gaji da wannan ranar da take ta dukan mu. Gaskiya dole Alhaji Sarki ya sai mana mota tunda shi yasa aka kawo mu nan. Ni fa ban cika son wahala ba. Aisha murmushi kurum ta yi har suka ƙarasa bakin titi suna neman abin hawa. Suna hawa a daidaita Anne ta ce, kin ga Aisha, yanzu Kausar ta turo min lambar Yaya Shek, ta ce yana garin nan. Shi zan yi wa magana yayi wa daɗin su magana dan Allah ya ba mu motar zuwa school. Anti Anne, dan Allah kar ki yi magana. Jafa yanda duk ƙarshen wata yake turo mana kuɗi, kafin mu kashe su ya kuma turo mana wasu. Shi ko mantawa da mu baya, ko shi ya haife mu iya abin da zai mana kenan. Anne ta taɓe baki tana faɗa kiran lambar Sayid. Bugun farko ta shiga, sai dai har ta katse bai ɗaga kiran ba. Kiran ta sake yi a karo na biyu, ya ga kira na shigowa wayarsa. Lokacin yana tsaye cikin studio yana harhaɗa takardu zai shiga newsroom, kasancewar shi zai yi labaran rana na lokacin. Sai da ta kusan katsewa kana ya ɗaga kiran. Daidai.
Sanda ya zauna saman kujerar cikin ofis ɗinsa. Limshe idanu ya a hankali, kujerar da yake kai tana juyawa da shi har sanda ya ji muryarta tana faɗin, "Hello, yayi Sheikh." Gyara zaman sa dan yana jin sunan ya san ɗaya ce daga cikin ƙannensa da suke Abuja, su kaɗai ne ke kiransa da wannan sunan. "Assalamu alaikum," ya faɗa tare da faɗin, "Kausar, me yasa ba kwa jin magana, ba kwa son yin sallama idan kun kira waya? Dan Allah mai ne wani hello, ina laifin sallama?" Zumburo baki ta yi kamar yana ganin ta tace, "Ba fa Kausar bace yanzu, daman baka da lamba ta a wayar ka? Wace to? Ni ba ni da lokacin ajiye wasu lambobi barkatai a wayata, kina ɓata min lokaci. Gab nake da shiga newsroom." Anisa ce, "Daman na kira ka ne na shaida maka muna Kano ni da Aisha muna karatu a BUK, so muna samun matsalar abin hawa, shine nace ko za ka yi wa Daddy magana don Allah ya taimaka ya bamu mota." Miƙewa ya tsaye ya soma tafiya kafin ya ce, "In dai dan mota ne ba sai an kai ga Daddy ba, ni ma zan sai muku, amma ni ina da sharuɗan da sai kin cika su. Na san Ashanti ba ta da matsala, ke ce dai a barji." "Yaya Allah ni ma ba ni da matsala, yanzu yaushe zan zo na karɓa?" "Ba sai kin zo ba, kuna ina? Ni zan kawo muku." "Muna gidan Gwaggo Rakiya." Tana gama faɗar haka ya kashe wayar baki ɗaya tare da jefa ta cikin aljihun wandonsa. Ya shige newsroom. Rauda zaune a tsakar gida tsintar shinkafa take, gefe guda na zuciyarta tana tunani. A hankali ta ɗago ta kalli mama, gabanta yana faɗuwa ta ce, "Mama, yaushe zan je na ga babana?" Ta faɗa hakan cike da damuwa. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Yanayin Rayuwa.
Ya taɓa ki ba.